والسلام على رسوله المصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallacin Juma'a mai albarka a karo na uku a wannan rana mai girma, ranar Juma'a, rana ta Juma'a wacce ta dace da 5 ga watan Sha'ban, wata na takwas a jerin watanni na musulunci a wannan shekara ta hijira, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa garin Madina 1442, wanda kuma shine ya dace da lissafin Nasara 19 ga watan March, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2021. A makon da ya gabata mun tsaya kan aya ta 236, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana bayani dangane da nikahu tafwid, shine aure da zai cika rukunansa baki ɗaya. Akwai mai bayar da auren, shine waliyi, akwai mai karɓa, shine miji ko wakilinsa, akwai shaidu. To sai dai sadaki shine ba za a ambace shi a daurin auren ba, saboda shi mijin din ya shirya da waliyin matan cewa sai sun yi shawara sannan za su faɗi yadda ya kamata ya bayar da sadakin ɗin. Daga baya za a zo a gaya mishi. To idan aka irin wannan auren sai aka samu tsautsayi kuma mijin ɗin ya ga matan ɗin bata dace da shi ba, yadda yake tsammani daban, yadda ya samu daban. To sai ya saki matan ba tare da ya sadu da ita ba. Da farko ba a faɗi sadaki ba, lokacin da za a daura aure ba a faɗi sadakin matan ba, nawa ne sadaki ba faɗa ba. Kuma babu laifi, ana iya yin haka, ana iya yin bashi kuma, amma abin da aka fi so a bayar a lokacin. To wannan ba a ambaci sadaki a lokacin daurin auren ba, sannan sai mijin ya zo ya sake ta ba tare da ya sadu da ita ba. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a irin wannan halin bai wajaba mijin ya ba ta sadaki ba, ba sai ya ba ta sadaki ba. Abin da zai bata shine mut'a, shine wani kuɗi da ake bawa mace saboda kwantar da hankali, kyauta na saki, shine abin da za a bata kawai. Amma sadaki ba za a ba da shi ba. Me yasa? Saboda ba a ambace shi a lokacin ɗaura aure ba, sannan kuma mijin bai taɓa matan ba, sai ya sake ta kamin ya taɓa ta. To a irin wannan sakin ko kuma a irin wannan halin mace ba ta da sadaki. Abin da ya wajaba a bata shine a yi mata kyauta na saki. Kyauta na saki kawai shine abin da ya zama wajibi a bata. Shi kuma Allah subhanahu wataala ya yi bayani, idan mijin mai hali ne sai ya bayar da yawa, idan kuma talaka ne sai ya bayar gurgudun yadda zai iya. A wancan makon mun karanta hadisai da suka yi bayani dangane da abin da za a bayar ne. To yau za mu tashi, shin wannan kyauta na saki zai taƙaita ne ga irin wannan matan da aka ɗaura mata aure ba a ambaci sadakinta a lokacin ɗaurin aure, kuma mijinta ya zo ya sake ta ba tare da ya sadu da ita ba? Shin zai taƙaita a gare ta ita kaɗai? Ita kaɗai ne ya wajaba a yi mata saki, a yi mata kyauta na saki? Wasu malamai suka ce eh, ita kaɗai ne za a yi ma kyauta na saki. To wasu malamai kuma suka ce a'a, duka mata za a yi musu, duka mata za a yi musu kyauta na saki. Matan da aka sadu da su aka ba su sadaki za a yi musu. Matan da mijinta ya yi mata sadaki sannan bai sadu da ita ya sake ta, ita ma za a yi mata. Duka nau'o'i na mata za a yi musu wannan kyauta na saki, duka nau'o'i na mata gaba ɗaya. Kuma wannan shine maganan da ya fi ƙarfi, cewa duk matan da aka sake ta, ko an taɓa saduwa da ita ko ba a taɓa saduwa da ita ba, ko an ambaci sadakinta a lokacin ɗaurin aure ko ba a ambaci sadakin ba, ko mijinta ya sadu da ita ko bai sadu da ita ba, duk matan da aka sake ta To tana da haƙƙin a yi mata kyauta na saki wanda ana ce masa mut'a. Dalili kuwa shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf. Duka matan da aka sake su suna da haƙƙin a yi musu kyauta na saki wanda ake ce masa mut'a. Shine kyautar dukiya wanda zai kwantar mata da hankali, saboda mata suna shiga tashin hankali dangane da saki. To sai a yi musu wannan kyautan saboda a ɗan lallashi zukatansu. To zancen da ya fi shahara ya fi ƙarfi shine duka mata za a yi musu, saboda wannan ayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Da kuma ayan suratul Ahzab Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Da wannan ayan da sauran ayoyi da kuma hadisai. To yau kuma insha Allah za mu tashi a aya ta 237. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in tallaqtumuhunna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده النكاح.
Biyadihi uqdatun nikah.
بيده عقدة النكاح. وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da yi mana bayani dangane da hukunce-hukunce na saki, domin hukunce-hukunce ne da ke da sarƙaƙiya ƙwarai da gaske. To sai Allah ya ci gaba da bayani dangane da hukunce-hukunce na saki, sai ya ce wa in tallaqtumuhunna, idan kuma kuka sake su, ku mazaje, idan kuka saki matanku min qabli an tamassuhunna, kamin ku sadu da su. Ka auri mace baka sadu da ita ba sai ka sake ta. Amma yana da bambanci da wanda muka gama. Wannan sai Allah ya ce wa qad faradtum lahunna farida. Wannan kan kun ambata musu sadaki, kun faɗi sadaki. Ka auri mace ka sa mata sadaki misali 100,000, ko ka sa sadaki 50,000. Wannan shi an faɗi sadakin mata, imma an bata a hannu, imma kuma akan bashi za a biya bayan wani lokaci da aka ƙayyada. Saɓanin wancan ba a faɗi sadaki ba ma kwata-kwata a lokacin ɗaura auren wanda muka gama bayaninsa a yanzu, shi ba a faɗi sadaki ba. Na yanzu kuma an faɗi sadaki, an farlanta masa sadaki, sadakinta dubu kaza, 100,000, a'a 200,000, a'a 50,000, 40,000, an faɗi sadakinta. To sai aka ɗaura aure. To ango kamin ya sadu da matan sai ya sake ta. Ƙila ya samu labari tana da HIV, ƙila ya ni dalili, shi dai bai sadu da ita ba sai ya sake ta saboda wani dalili cikin dalilai, amma kuma ya ambata mata sadaki a lokacin ɗaura aure, ko ya ba da sadakin ɗin ko kuma zai zo ya biya daga baya a matsayin sadaki ko kuma a matsayi na bashi. To sai Allah ya ce fa nisfu ma faradtum, to yanzu matan za a ba ta rabin sadaki. Wato ɗaura aure kawai ya sa matan nan ta ci rabin sadaki. An ɗaura aure sadaki 100,000, shikenan sai bai sadu da ita ba sai ya sake ta. To shikenan yanzu matan nan ta ci rabin sadaki, kai tsaye kawai ta ci rabin sadaki. Da kuma ya sadu da ita ta ci sadaki gaba ɗaya, amma kasancewan bai sadu da ita ba to.
Ta ci rabin sadaki. To shine Allah ya ce fa nisfu ma faradtum, to ta ci rabi na sadakin da kuka farlanta mata. Illa an ya'funa, sai dai in ta ce ta yafe. Idan matan ta ce ta yafe, tunda ka sake ni, ni ma kaina baka so na, to na bar maka rabin din ma. Ma'ana ta yafe daman tunda ba samu saduwa ba, to tana da rabi, miji kuma za a mayar masa da canjin sa rabi. Ita matan tana da rabin sadaki, shi kuma mijin yana da sauran rabin. To sai matan sai ta ce to shikenan, tunda haka ne ni na yafe nawa ɓangare na, ka haɗa duka kawai, ka ɗauki sadakin ka gaba ɗaya. To in an yi haka babu komai, mijin ya halatta ya ɗauka gaba ɗaya. Fa in tibna lakum an shay'in minhu fakuluhu hani'an mari'a. Allah ya ce idan mata suka bar muku wani nau'i na sadakin su, wani ɓangare na sadaki, to ku ci, halal ne, halal ne. Sannan sai Allah ya ce au ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma wanda igiyar auren yana hannunsa sai ya yafe, shine miji. Miji ya ce to shikenan, tunda yanzu rabi ne haƙƙinta na sadaki, to na bar mata duka kawai, ta ɗauka duka. Shikenan. To yanzu ɗaya daga cikin yana da haƙƙin ya ba da ko kuma ya yafe haƙƙinsa. Miji yana da rabi, matan tana da rabi. To matan tana iya cewa to shikenan ka ɗauki kayanka gaba ɗaya, na bar maka, na yafe. Ko kuma mijin ya ce to shikenan ki ɗauka duka kawai, na bar miki. Daman ya kamata a mayar masa da canji, in 100,000 ne to sai ya kawo masa canjinsa 50,000, tunda ya sake ta bai sadu da ita ba. To ya halatta mijin ya ce a'a, na bar mata kawai, ta ɗauka duka kawai. Ko kuma matan ta ce a'a, ya ɗauka kayan shi kawai, ni ba na so, sai a mayar mishi da kayan shi. Imma matan ta yafe, ko waliyinta ya yafe, ko kuma shi angon ɗin ya yafe haƙƙinsa. Duk wanda aka yi babu komai, ya halatta. Sai Allah ya ce wa an ta'fu aqrabu littaqwa, ku yafe din shine yafi kusantar da ku zuwa ga tsoron Allah, shine abin da aka fi so, sai ku yafe. Shikenan shi angon din sai to shikenan, tunda dama na yi miki sadaki 100,000 kuma Allah ya kaddara ba za mu zauna tare ba, to shikenan na bar miki 100,000 ne gaba da ki zauna, ki ci kawai, ki ɗauka kawai gaba ɗaya, na bar miki. To shikenan ya halatta yanzu amarya ta tafi da kuɗin duka. Ko kuma a'a, amaryar ne ta ce a'a, ni na bar maka, ba na so, shikenan shi ma ango ya halatta ya ɗauki rabin. To Allah ya ce wa an ta'fu aqrabu littaqwa, ku yafe shine abin da yafi kusantar da ku zuwa ga tsoron Allah. Sai Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta falala da ke tsakaninku, girma da daraja da ke tsakaninku, kar ku manta da wannan. Inna Allah bima ta'maluna basir, lallai Allah dangane da abin da kuke aikatawa mai gani ne, yana ganin abin da kuke aikatawa. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ce a wannan yanayi na aure wanda miji ya farlanta wa matansa sadaki, ya kaddara mata sadaki, kaza ne sadaki matansa a lokacin ɗaura aure an bayyana haka, to sai mijin ne ya zo ya sake ta kamin ya sadu da ita. To al-Imam Ibn Kathir ya ce tashtiru sadaq, a nan sadakin din za mu raba shi gida biyu, matan tana da rabi, shi kuma mijin yana da rabi, wannan ya ɗauki rabi, wannan ya ɗauki rabi, an raba hasara kenan. Shi ya biya sadaki kuma bai sadu da ita ba, ya sake ta. To sai Allah ya daidaita al'amari, miji yana da rabi, matan tana da rabi. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana cewa to ya halatta ɗayansu ya yafe haƙƙinsa, ya halatta, babu kome. Imma matan za ta yafe ta bar wa mijin kuɗin gaba ɗaya, imma kuma mijin shine zai yafe wa matan kuɗin gaba ɗaya. Sai al-Imam Ibn Kathir ya kawo hadisi daga Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas ya ce annahu kana fi ar-rajuli yatazawwaju al-mar'a, ya ce wannan ya shafi mutumin da ya auri mace sai ya sake ta ba tare da ya taɓa ta ba, kuma ya yi mata sadaki. To shikenan wannan matan tana da rabin sadaki. Wannan ƙulla aure da aka yi ya tabbatar mata da rabin sadaki, amma tun da bai sadu da ita ba to rabin sadaki ne kawai. Da kuma ya sadu da ita ta cinye sadaki gaba ɗaya.
To sai al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ce to sai dai idan aka yafe. Al-Imam Ibn Kathir ya ce yafiyan yana tasowa ta ɓangare biyu. Zai yi matan ne za ta yafe haƙƙinta, ta ce na bar maka sadakinka gaba ɗaya ka ɗauka, tunda dai baka buƙata na, to ni ma bana bukatan dukiyanka, ka ɗauka gaba ɗaya. To shikenan ya halatta a nan mijin ɗin ya ɗauki kayan shi gaba ɗaya, ko kuma mijin ɗin ya bar mata sadakin ɗin gaba ɗaya. Shine wanda Allah ya ce alladhi biyadihi uqdatun nikah, wanda igiyan aure yake hannunsa yana iya yafewa, shine miji, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi. Ka duba hadisi wanda ya zo a cikin Ad-Daraqutni da kuma As-Sunanul Kubra. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a hadisin Amr ibn Shu'aib daga babansa har zuwa kakansa cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce waliyu uqdatun nikah az-zawj, wanda igiyar aure yake hannunsa nan to shine miji, yana da daman ya ce ya yafe. Sai to shikenan ki ɗauka gaba ɗaya. Bayan ka masa canjinsa, an ɗauki rabi aka dawo masa da rabi, ce a'a na yafe, ta ɗauka duka kawai. To shikenan ya yi haka ɗin. To wannan hadisin sai ya tabbatar da cewa wanda igiyar hannu yake hannunsa to shine miji, kamar yadda wani hadisi ya zo a cikin tafsiru Tabari da kuma tafsir na Ibnu Jarir at-Tabari, hadisin Jabir cewa Shuraih ya tambayi Ali ibn Abi Talib. Shuraih tabi'i ne, tabi'i ya yi karatu a gaban sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ya tambayi malaminsa shine Ali ibn Abi Talib, surkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya tambaye shi wane ne wanda igiyar aure yake hannunsa, wanda yake da daman ya yafi haƙƙinsa ɗin nan? Sai faƙultu lahu, sai Ali ibn Abi Talib da aka tambaye shi wannan tambayan, shi kuma sai ya tambayi ɗalibin, kai ya kake gani? Sai ɗalibinsa Shuraih ya ce ni ina ganin shine waliyin mata. Aliyu ya ce la, bal huwa zawj, a'a miji ake nufi, miji ake nufi. Saboda haka miji yana da daman ya yafe haƙƙinsa sai ya bar wa matan ɗin sadakin gaba ɗaya ta ɗauka gaba ɗaya, ko kuma matan ta yafe wa mijin ɗin, mijin ɗin ya ɗauki kayansa gaba ɗaya. Duk wanda aka yi ya yi daidai, babu matsala insha Allah. To a ƙarshen ayan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa a yafe ɗin shine abin da ya fi kusantar da mutum zuwa ga tsoron Allah. Imma matan ne za ta bar wa mijin kuɗin gaba ɗaya, imma kuma mijin ya bar wa matan kuɗin gaba ɗaya. To wanda ya yafe to shine ya yi abin da aka fi so a musulunci, kamar da hadisai sun nuna haka. Misali Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lokaci zai yi kamin tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la ya'tiyanna ala nasi zamanun adud ya'uddu almu'minu ala ma fi yadihi wa yansa al-fadl. Annabi ya ce kamin tashin alkiyama ruwa zai yi yawa, ruwa zai yawa ta yadda mutum zai kyam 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 da hannunsa ya manta umarnin da Allah ya bayar cewa kar a manta da fifiko tsakaninku. Sai mutum ya manta, ya zama hannunsa a damƙe kullum, sai ruwa ya yi yawa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa to ayi yafiyan shine abin da aka fi so, shine abin da aka fi so, kamar yadda aya mata nuna haka cewa a yafe yafi, wa an ta'fu aqrabu littaqwa, kamar yadda Allah ya bayani cewa ku yafe wannan shi zai fi jawo ku zuwa ga tsoron Allah. A ƙarshen ayan sai Allah ya bayyana cewa yana sane da abin da mutane suke aikatawa, yana kallon ayyukansu, saboda haka zai yi musu sakayya akan haka. Allah zai musu sakayya dangane da ayyukansu. Saboda haka kowa ya shuka wa kawunansa alheri, kowa ya shuka ma kansa alheri. Kayi mai kyau kayi wa kanka, kayi mara kyau ma kayi wa kanka.
To a aya ta gaba sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani dangane da kiyaye sallah. Sai Allah ya ce hafizu ala salawati.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya yi bayani dangane da hukunce-hukunce na saki, to yanzu kuma sai ya kawo sabon bayani. Sabon bayani. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hafizu ala salawat. Ku kiyaye salloli gaba ɗaya ya ku musulmai. Ku kiyaye salloli gaba ɗaya. Al-imam Ibn Kathir ya ce ya'muru Allah ta'ala bil muhafazati ala salawat. Al-imam Ibn Kathir ya ce a wannan ayan Allah yana umurtar musulmai cewa su kiyaye salloli gaba ɗaya. Ya ake kiyaye sallah? Kai sallah akan lokaci. Yana daga cikin kiyaye sallah yin sallah a cikin lokaci. In kai namiji ne to kai sallan ɗin tare da jama'a. Kai sallah tare da jama'a. Allah ya ce warka'u ma'ar raki'in. Ku yi sallah tare da masu sallah. Wannan game da maza kenan. Mata kuma ba a wajabta musu yin sallah a cikin jama'a ba, amma in sun ce za su yi kar a hana su. La tamna'u ima Allah masajid Allah. Kar ku hana bayin Allah mata zuwa masallaci in sun nemi su je masallaci. Musamman masallaci kamar wannan wanda aka ware wa mata ɓangaren su, ba za su cakudu da maza ba. To kaga wannan kan babu wani ma fitina ma gaba ɗaya. Bangaren su daban, inda suke daban, inda maza suke daban, ban ɗakin su daban, ban ɗakin maza daban. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to lallai ku kiyaye salloli gaba ɗaya. Su ne salloli guda biyar: asuba, azahar, la'asar, magariba, isha. Ku yi waɗannan salloli a cikin lokutansu. Ku kawo farillan sallolin, ku kawo sunnoninsu, mustahabbansu. Ku mai da hankalinku a cikin sallan ne. Kana sallah zuciyarka tana cikin sallah, ba kana sallah zuciyarka tana yawo a wani wuri daban ba. Wani da ya kabbarta sallah Allahu akbar, to zuciyarsa ya tafi yawo a wani wuri. To ba haka ba. Lokacin da kake sallah ka tuna cewa Allah ne a gabanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-musalli yunaji rabba. Shi mai sallah yana ganawa da ubangijinsa. To idan kana ganawa da Ubangijinka, to ya kamata a ce hankalinka yana tare da Ubangijinka. Ya kamata hankalinka, zuciyanka gaba ɗaya yana cikin sallah. Kada kana sallah gangan jikinka ne a sallah, amma zuciya kuma yana yawa wani wuri. A'a, ba haka ba ne. Ka tuna cewa ga Allah a gabanka. Almusalli yunaji rabba, mai sallah yana ganawa da Allah. To kaddara yanzu ka je zaka gana da sarki, haka zaka mayar da hankali ko zaka bashi hankalinka gaba ɗaya. Zaka gana da shugaban kasa, zaka bashi hankalinka. To ya kana ganawa da Allah ba za ka ba wa Allah hankalinka ba? Zuciyarka tana yawo a wani wuri. To lallai yana daga cikin kiyaye sallah, lokacin da kake sallah ya zama zuciyanka tana cikin sallan, kana tuna cewa yanzu kana ganawa da Allah. Ka tuna cewa kuma ga mala'ika mutuwa a bayanka yana jiran ka idar da sallah ya ɗauki ranka. Kaga za ka yi sallah mai kyau kenan. Ga Allah a gabanka, ga mala'ika na mutuwa yana jiranka a baya, kana idar da sallah zai ɗauki ranka. Ga aljanna ta ɓangaren dama, in ka yi sallah mai kyau za ka tafi aljanna. Ga wuta kuma ta ɓangaren hagu, Allah ya kiyaye, in ka yi sallah pup pup pup, to Allah ya kiyaye. Ga kafafuwanka suna kan siradi, yanzu za ka tsallaka za ka tafi aljanna. To kaga idan kana sallah kana tunanin al'amura na lahira, to lallai sallah za ta yi kyau. To shi yasa annabi ya koya mana, ya ce mana ba basaraka mawdi'a sujudak. Annabi ya ce lokacin da kake sallah idonka ya kalli inda kake sujjada, ba kana sallah ka daga kanka haka ba. Annabi ya ce wanda yake sallah yana daga idanuwansa zuwa sama, baya jin tsoro kada Allah ya mai da kansa irin kan jaki, ko kuma kada Allah ya ɗauke idanu ma gaba ɗaya. To sai annabi ya ce mana to da basaraka mawdi'a sujudak, in kana sallah idonka ya kalli inda kake kafa goshinka lokacin da kai sujada, ka dinga kallon wurin sujadanka. Ka kabbarta Allahu akbar, to ka kalli inda kake yin sujada, ba kana kallon dama da hagu ba. Wani yana sallah yana kallon dama, yana kallon hagu, yana kallon sama. To To baya halatta. Lallai ka kiyaye sallah. To daga cikin kiyaye sallah, natsuwa a cikin sallah. Yana daga cikin farillan sallah at-tumanina. Daga cikin farillan sallah akwai natsuwa a cikin sallah, mai da hankali a cikin sallah. Kai ruku'i mai kyau, kai sujada mai kyau. Ba wai baka dago daga ruku'i, wani zaka samu bai dago daga ruku'i ba ya tafi sujada. Shine annabi ya siffanta irin sallan, ya ce kaman yadda tsuntsu yake caka abu. Ka lura lokacin da tsuntsu zai ɗauki abu, zai zo cak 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 ya tashi ya tafi. To haka wani yake yin sallansa, fuf fuf ya tashi ya tafi. Bai gama natsuwa a cikin ruku'i ba, tuni ma ya tafi sujada. To daga cikin kiyaye sallah akwai kawo farillan sallah baki ɗaya. Duka farillan sallah ka kawo, natsuwa, daidaituwa, mai da hankali a cikin sallah, cika ruku'i, cika sujada, duka rukunnan sallah ka kawo su. Rukunnan sallah, farillan sallah, sunnonin sallah, mustahabban sallah, duka kawo su. Sannan kuma ka yi sallan a cikin lokacinta. Ka yi sallah a cikin lokaci. A kul ka jinkirta sallah. Wani a ofis nashi ba zai sallah ba, sai weekend sai ya rama. Asabar da Lahadi to sai ya carry over na sallansa gaba ɗaya ya biya su. Mai dan dama dama shine in ya koma gida to sai ya biya azahar, la'asar sai ya biya da magariba da isha. To ba haka ba ne, wajibi ne ka kiyaye sallah, ka yi sallah a cikin lokaci tare da jama'a. Hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahih Muslim, hadisin Abdullahi ibn Abbas, afwan, hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, ya ce na tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ayyul amali afdal, wani aiki ne Allah ya fi so? Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mini as-salatu ala waqtiha, shine yin sallah akan lokaci. To daga cikin kiyaye sallah to shine kai sallah akan lokaci. Kai sallah akan lokaci. Kuma in kai namiji ne, kai sallah tare da jama'a a masallaci. Lallai Allah ya wajabta wa maza su yi sallah a masallaci tare da jama'a, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce warka'u ma'ar raki'in, ku yi sallah tare da masu sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani makaho ya zo ya tambaye shi, ya ce ya manzon Allah, gani nan dai ni makaho ne, kaga ba na gani, ni makaho ne, sannan bani da jagora da zai kawo ni masallaci, shin ya halatta in yi sallah a gida? Da farko annabi ya ce masa eh, amma daga baya sai annabi ya ce masa hal tasma'u nida'a lis-sala, a gidanka shin kana jin kiran sallah? Mutum ya ce eh ina ji. Qala fa ajib, sai annabi ya ce to dole ka zo ka amsa. Makaho fa, gashi makaho, gashi bashi da jagora da zai jawo shi ya kawo shi sallah, to shi ma ba halatta masa yi sallah gida ba. Yaya mai ido kuma, idon shi lafiya lau, amma sai yi sallah gida. Kila ma makwabci masallaci ne, ga katangan shi ga masallaci. A wani hadisin annabi ya ce laqad hamamtu an amura bis sala fatuqam thumma antaliqa ila rijalin la yashhaduna as-sala fa uharriqa alaihim buyutahum bin nar. A wani hadisin annabi ya ce na yi nufi a zuciyana cewa in sa wani ya ja mutane sallah, ni kuma sai in tafi tare da wasu group da itatuwa da ashana, mu dinga bin gida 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 waɗanda ba sa zuwa masallacin nan, sai mu ƙona gidajensu gaba ɗaya. In ba don akwai mata da yara a gidan da haka sai mun yi haka, in ji annabi. Wannan sai nuna maka wajibcin yin sallah a cikin jama'a kenan. Da yin sallah a cikin jama'a musahabi ne, da annabi bai yi nufin ya ƙona gidan mutum ba don bai zo masallaci ba. To daga cikin kiyaye sallah, to ka zo masallaci a yi sallah tare da kai. To wannan sai ya nuna maka muhimmancin sallah kenan. Lallai sallah tana da muhimmanci, tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sallah rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana an gina musulunci akan rukunai guda biyar. Daga ciki sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsayi da sallah, tsayi da sallah, wa iqamus sala. Annabi ya ƙirga tsayi da sallah daga cikin rukunan musulunci, ginshiki na musulunci. A wani hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ba ka son in gaya maka ƙololuwan abubuwa? Yace ina so. Yace to ƙoli ƙoli na abu shine musulunci. To a musulunci kuma ba ka son in gaya maka ginshiƙin musuluncin din, fila abin da ya riƙe musuluncin din gaba ɗaya, foundation na musulunci. Sai annabi ya ce wa amuduhu salah. To ginshiƙin musulunci gaba ɗaya shine sallah. Annabi ya ce al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Annabi ya ce bambancin mu da su waɗanda ba musulmai ba shine sallan nan kawai. Annabi ya ce duk wanda ya bar sallah ya bar musulunci. Eh, ya bar musulunci. Bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku salah. Annabi ya ce bambancin musulmi da kafiri da mushriki, bambancin su kawai shine sallah. Wanda baya sallah ya zama kafiri. To wannan duka sai yake nuna maka muhimmancin sallah. Annabi ya ce awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah. Farkon binciken da za a yi wa bawa ran tashin alkiyama shine sallah. Idan aka samu sallah ta yi kyau, to sai a duba sauran ayyukansa. Idan aka samu sallah ba ta yi kyau ba, sauran ayyukansa ba a dubawa. Za a tura shi wuta, sai ya je ya remedial a wuta tukuna, sannan sai a zo a duba sauran. To wannan sai nuna maka muhimmancin sallah kenan. Lallai sallah tana da muhimmanci, tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Hadisan suna nan da yawa. Daga cikin muhimmancin sallah, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce sallan nan yana kankare wa mutum zunubansa fa. Sallah na kankare wa mutum zunubansa. Tsakanin sallah zuwa sallah, to shikenan za a kankare masa zunubi. Sai annabi ya ce ma min mri'in muslimin tahduruhu salatun maktuba fayuhsinu wudu'aha wa khushu'aha wa ruku'aha illa kanat kaffaratun lima qablaha min adh-dhunub. Annabi ya ce duk mutumin da ya kyautata tsarki, ya kyautata alwala, ya zo ya yi sallah, ya kyautata ruku'i, ya yi khushu'i a cikin sallah, yana so a cikin sallah, hankalinsa yana cikin sallah, annabi ce to za a kankare masa laifukansa tsakanin wannan sallan da sallan da za ta zo nan gaba. Za a kankare maka zunubinka. To kaga wannan yana nuna maka muhimmancin sallah kenan. Yana nuna maka muhimmancin sallah. To muhimmancin sallah yana da yawa. A wani hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya kiyaye sallah, khamsu salawatin katabahunna Allahu alal ibad, man ata bihinna lam yudayyi minhunna shay'an bihaqqihinna kana lahu inda Allahi ahdun an yudkhilahu aljanna. Wani albishir, annabi ya ce duk wanda ya kiyaye waɗannan salloli guda biyar da Allah ya wajabta wa musulmai, sai ya kiyaye su, ya kawo su yadda suke, bai tozarta su ba, bai wulaƙanta su ba, ya yi su yadda annabi ya yi, to wannan yana da haƙƙi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, yana da alƙawari a wajen Allah cewa Allah zai shigar da shi aljanna. Eh, imai mai mana hadisi ya ce khamsu salawatin katabahunna Allahu ala al-ibadi man ata bihinna lam yudayyi' minhunna shay'an istikhfafan bihaqqihinna kana lahu 'inda Allahi ahdun an yudkhilahu aljanna wa man lam ya'ti bihinna falaysa lahu 'inda Allahi ahdun in sha'a adhabahu wa in sha'a ghafara lahu. Wannan hadisi yana cikin Musnad na Imam Ahmad. Musnad na Imam Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta wa bayansa salloli guda biyar a cikin yini. Guda biyar fa kacal. Da guda 50 ne ma. Da guda 50. Annabi Musa ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shawara cewa ya je ya roƙi Allah, jama'anka ba za su iya ba, salloli 50 ba za su iya ba, ba za su iya ba, ka koma ka roƙi Allah. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi Isra'i, ya yi Mi'raji, ya karɓo sallah. Saboda muhimmancin sallah, ita sallah ba mala'ika aka tura ya zo ya kawo sallah ba, a'a, ba haka ba ne. Ita sallah saboda muhimmancinta, shi annabin din sukutum aka ɗauko aka tafiyar da shi sama.
Ya je fadan Allah subhanahu wa ta'ala, yana tafiya da mala'ikar Jibril, yana tafiya da mala'ikar Jibril, suna shiga sama, suna shiga can, suka je wani wuri, ya ce to ni nan ne zan dakata, ba a ce mini in wuce wurin ba, kai ka tafi kai kadai. Sai annabi ya ta tafiya, ya ta tafiya, ya je inda Allah subhanahu wa ta'ala yake, suka gana da Allah. Allah ya wajabta masa salloli guda 50, salloli guda 50 a farkon lokaci, a farkon al'amari an wajabta salloli guda 50. Annabi ya karɓi salloli guda 50, yana saukowa, yana saukowa, ya haɗu da Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa da yake yana da experience, ya sha fama da Banu Isra'il, ya fama da Yahudawa, ya san taurin kai na mutane. Ya ce akwai saƙon da Allah ya wajabta ma jama'anka ne? Ya ce ƙurai akwai sallah. Ya ce guda nawa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce guda 50. Ya ce kai 50? Maza maza ka koma ka je ka roƙi Allah, al'ummanka ba za su iya ba, ba za su iya 50 nan ba. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta koma, yana ta koma, ana ta ragewa, ana ta ragewa, har ya zama 5. To ka duba 5 ɗin ma yanzu mun kasa. 5 ɗin ma yanzu mun kasa. To sai Allah subhanahu wataala ya ce to shikenan, salloli 50, to za a ba ku ladan sallan 50, amma sallah 5 za ku yi. Ka duba wata falala ta Allah. Yadda Allah ya ce yadda na wajabta cewa salloli 50 ɗin nan, to ladan salloli 50 za a ba ku a matsayin salloli guda 5. Ya ce guda 5 ne wanda za ku yi a aikace, amma a wajen lada kuma kaman ladan 50 ɗin da farko da na wajabta muku. To ka duba dai guda 5 ɗin ma mun kasa. To shine a wannan hadisi wanda ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to salloli guda 5 da Allah ya wajabta wa bayansa musulmai, duk wanda ya kawo su yadda suke, bai tozartar da su ba, bai wulakantar da su ba, ya girmama su, ya kawo su yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar a yi su, to wannan mutumin yana da wani alkawari a wajen Allah cewa Allah zai sa shi a aljanna. Salloli guda 5 kawai in ka kiyaye, annabi ya ce to kana da garanti na aljanna, tabbas mutuwa kawai zai hana ka shiga aljanna, kana mutuwa za ka shiga aljanna. A ƙarshen hadisin annabi ya ce to wanda kuma ya wulaƙanta sallah ko kuma bai kawo su yadda ya kamata ba, to shi kuma tsakaninsa da Allah, annabi ya ce in sha'a azabahu, in Allah ya ga dama sai ya azabtar da shi akan wulaƙanta sallah ɗin, kamar yadda Allah ya faɗa, fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Allah ya ce tsananin azaba ya tabbata ga waɗanda suke wulaƙanta sallah, imma ba sa yin sallah akan lokaci, imma kuma ba sa kawo farillan sallan ne, rukunan ya sallah ba sa kawo shi, to tsananin azaba ya tabbata a gare su. To shine ana annabi ya ce to shikenan wanda yake yin sallah amma yana wulaƙanta sallah, baya kawo rukunan sallah, to shi kuma tsakaninsa da Allah, in Allah ya ga dama ya azabtar da shi, wa in sha'a ghafara lahu. Annabi ce in Allah ya ga dama sai ya gafarta mishi, duk da ya wulaƙanta sallah, sai Allah ya ce to shikenan na gafarta maka, tafi aljannan kawai. To shi yasa mutum ba zai shiga tsakaninsa da Allah da bawansa ba, kar ka shiga. In kaga mutum yana sabo, ka kame bakinka, kar ka yi shishigi dangane da tsakanin Allah da kuma bayinsa. To shine a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana muhimmancin sallah. Sai Allah ya ce to ku kiyaye salloli gaba ɗaya. To sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce was salatil wusta, musamman kuma mafificiyar sallah, musamman mafificiyar sallah. Salloli gaba ɗaya ku kiyaye, duka salloli ku kiyaye, musamman kuma sallah wacce take ita ce mafificiya. To wace sallah ce mafificiya? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara, ya ce ita ce sallar la'asar, ita ce as-salatul wusta, mafificiyar sallah. To duka salloli ku kiyaye. To sai aka sake ware wata sallah, sai aka ce musamman ma sallar la'asar ku ƙara kiyaye ta. Duka salloli fa za ku kiyaye, musamman kuma sallah mafificiya ita ce sallar la'asar. Kamar yadda hadisai da yawa sun nuna cewa mafificiyar sallah ita ce sallar la'asar. Ka duba misali Musnad na Imamu Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce shagaluna anis salatil wusta salatal asri mala Allahu qulubahum wa buyutahum nara. Kaga nan annabi ya fassara cewa sallar la'asar ita ce mafificiyar sallah. Kamar yadda wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam a hadisin Samura Wanda ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad din har yanzu, annabi ya ce salatul wusta salatul asr, mafificiyar sallah ita ce sallar la'asar. To kaga kenan sallar la'asar ita ce ake nufi da mafificiyar sallah. Kamar yin hadisin Jabir, shi ma za ka same shi a cikin Sahihul Bukhari da Sahih Muslim da Sunan na Tirmizi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Huraira, ya ce as-salatul wusta salatul asr, mafificiyar sallah ita ce sallan la'asar, ita ce sallan la'asar. Wannan ya nuna muhimmancin sallan la'asar. A cikin Sahih na Ibn Hibban, hadisin Abdullahi Ibn Umar, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul wusta salatul asr, mafificiyar sallah ita ce sallan la'asar. Haka ma hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, shi ma za ka same shi a cikin Sunan Tirmizi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul wusta salatu al-asr, mafificiyar sallah ita ce sallar la'asar. To sai Allah ya ce to ku kiyaye salloli gaba ɗaya, musamman sallar la'asar. Wannan sai ya bawa sallar la'asar muhimmanci ƙwarai da gaske. A wani hadisin sai annabi ya nuna cewa wanda ya rasa sallar la'asar har lokacinta ya fita, to kamar ya yi babban hasara, kamar ya rasa iyalansa da dukiyansa. Sai annabi ya ce man fatathu salatul asri faka'annama watira ahlahu wa malahu. Wanda ya rasa sallan la'asar har lokacin ta ya fita, shine faduwar rana, har rana ta faɗi bai yi sallan la'asar ba, to annabi ya ce wannan mutumin ya yi babban hasara. Da za mu kaddara hasaransa, shine hasaran mutumin da ya rasa dukiyansa gaba ɗaya. Misali an yi gobara, mu ba da misali da gobara, mutum ne gobara ta zo gidan shi, Allah ya kiyaye, sai ta ƙona dukiyansa gaba ɗaya da matansa da yaransa. Ya kaga girman hasaran wannan mutumin? To haka annabi ya ce to haka misalin wanda sallan la'asar har lokacin ta ya fita bai yi ba, haka misalin hasaran da ya yi. To wannan yake nuna maka muhimmancin sallan la'asar. A wani hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man taraka salatal asri faqad habita amalu. Duk wanda ya bar sallan la'asar har lokacin ta ya fita da gangan bai yi ba, annabi ya ce aikinsa ya kusan rushewa gaba ɗaya. Kusan an rusa ayyukansa gaba ɗaya. A wani hadisi wanda ya zo a cikin Musnad na Imamu Ahmad, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hadhihi salat al-asri uridat ala alladhina min qablikum fadayya'uha, ala wa man sallaha du'ifa lahu ajruhu marratayn, ala wala salata ba'daha hatta tarawu shahid. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana muhimmancin sallan la'asar. Annabi ya ce lallai sallan la'asar an ba wa waɗanda suka gabace ku, al'ummomin da suka gabace su, suka gabace ku, an ba su wannan sallah ta la'asar, amma sun wulaƙanta ta, ba su riƙe ta yadda ya kamata ba, sun yi soko-soko da ita. To ku ji ku saurara, duk wanda ya kiyaye sallar la'asar ya yi ta a lokaci, idan namiji ne ya yi tare da jama'a, du'ifa lahu ajrahu marratayn, to za a ninka masa lada su biyu, za a ninka masa lada su biyu. To kaga wannan yake nuna maka muhimmancin sallar la'asar. A wani hadisin annabi ya ce man sallal bardain dakhala aljanna, duk wanda yayi sallar la'asar a cikin jama'a da sallan asuba a cikin jama'a ya shiga aljanna. Mutuwa kawai zai hana shi shiga aljanna. Wannan sai nuna maka muhimmancin salloli na guda biyu, salloli guda biyu, sallan la'asar da sallan asuba. Don lokaci ne wanda mala'iku suke canja aiki. Ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar. Lokacin da mala'iku suke canja duty shine lokaci na salloli guda biyu nan, sallan la'asar da kuma sallan asuba. Da asuba sabbin mala'iku za su zo, wasu kuma sai su zo da la'asar sai su canja duty. To kaga kenan wanda baya sallah a cikin jama'a, to mala'iku za su kai list ba sunan shi a ciki. Lokacin da ake canja duty, mala'iku suna yin shifting lokuta guda biyu, sallan la'asar da kuma sallan asuba. To wannan sai nuna maka ka kiyaye salloli nan guda biyu.
Duka salloli za ka kiyaye fa, ba wai ma'anansa ka riƙe guda biyu nan kawai, sauran guda uku kuma ka jefar da su ba fa, ba haka ake nufi ba. Ka kiyaye su gaba ɗaya kamar yadda Allah ya faɗa, hafizu ala salawat, ku kiyaye dukkanin salloli, dukkan salloli za ku kiyaye. Sai aka ce kuma musamman sallah mafificiya ita ce sallar la'asar. Musamman sallah mafificiya ita ce sallah ta la'asar. To a can ƙarshe sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faqumu lillahi qanitin, ko haka ne alarama? To a can ƙarshe Allah ya ce idan kuka tashi yin sallan nan kuma ku yi sallan nan cikin natsuwa ba tare da kun yi surutu ba. Wa qumu lillahi qanitin. Idan kuna yin sallah kar ku yi surutu. To wani zai ce ha, da ana surutu a cikin sallah ne? Eh, da ana magana, ana sallah ana magana. In na zo na yi kabbaran harama Allahu akbar, sai in tambayi alarama wannan kam raka'a ta ne? Sai ce min a'a, ai wannan raka'a ta uku ne, kai sa'a. Eh, ana sallah ana magana. Da haka ake yi, ana sallah ana magana. Amma daga ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna hadhihi salah la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas. Kun ga wannan sallan daga yau sai yau wani abu na maganar mutane baya halatta a cikin sallah daga yau. Da sun kasance suna yin sallah, suna yin taɗinsu, suna yin hira, kamar yadda hadisai da yawa sun nuna haka. Eh, hadisai da yawa sun nuna haka. To sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga ƙarshe sai ya ce inna hadhihi salah la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas. Wannan sallan da kuke gani zance na mutane baya halatta a ciki. Daga yau ku daina yin magana a cikin sallah. Abin da yake faruwa, wani sahabi ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami. Shi bai san cewa an hana magana a cikin sallah ba, shi bai sani ba. An kawo sabuwar doka a cikin sallah, to shi bai sani ba. To shikenan da ya zo ya kabbarta sai ya tambayi na gefensa, wannan raka'a ta nawa ne? Sai wancan din ya zungure shi, wani kuma ya harare shi, ya ce ya kuke hantara ta, ya kuke mini irin wannan, ya dinga fada. To daga ƙarshe da aka sallame sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka zo nan, ka zo nan, ka zo nan. Sai ya zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa bayani, ya ce kaga wannan sallan, kaga wannan sallan, to daga yau an hana yin magana a ciki. Abinda ake yi a ciki shine tasbihi, shine zikiri, shine karatun Alkur'ani, amma magana ba a yi a ciki. To sai ya ce kai, babu malami irin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sauran mutane fada suke mini, suna hantara ta, suna mini fada, me yasa nake magana a sallah? Amma shi Annabi sai ya kira ni, ya lallashe ni, ya yi mini bayani cewa baya halatta a yi magana a cikin sallah. Sannan kuma sai Annabi bai ce masa ya rama sallarsa ba, sallansa da ya yi magana a ciki Annabi bai ce ya rame ba. To sai malamai suka ba da fatawa, ashe idan mutum yana yin kuskure a sallah sai daga baya ya ji a wa'azi cewa kazan nan kuskure ne a sallah, to ba zai rama sallolinsa da ya yi shekara 5 yana yi, ko shekara 10 yana yi, ko shekara wani kila shekara 20 yana sallah, amma yana yin kuskure bai sani ba, to ba zai rama ba. A'a, daga lokacin da ya sanin nan sai ya gera kuskuren kawai, amma sallolin baya ba zai biya ba. Wannan shine fatawan da yafi inganci. Kaga a nan mutumin nan Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce masa ya rama sallansa ba. To sai malamai suka ce to wanda yake yin kuskure a sallah da ya gane kuskurensa, to shikenan sai ya gera kuskuren, shikenan sallolin baya kuma ba zai biya su ba. To wannan shine ƙarshen wannan ayan. Allah ya nuna cewa lallai a kula da sallah, musamman kuma sallah ta la'asar. Sannan kuma in an zo sallah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a natsu, a yi shiru, a ƙasƙantar da kai a gaban Allah, a bawa Allah haƙoƙinsa, kar a yi surutu a cikin sallah. To wannan shine ƙarshen wannan tafsirin na wannan ayan. A nan ne kuma lokaci ya gare, za mu tsaya insha Allah, sai Allah ya sake kawo mu wani lokaci za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.